الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر،
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lalle dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna tuba zuwa gare shi. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda Allah ta'ala ya bar shi a ɓace ba mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, kuma ina shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Ya ku jama'ar da kuka yi imani, ku yi takawa zuwa ga Allah cikakkiyar takawa, kada ku mutu face kuna musulmai. Ya ku mutane, ku yi takawa zuwa ga Allah da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya halitta wa ran iyalinta daga gare ta. Ku yi takawa zuwa ga Allah wanda da shi kuke roƙon juna, ku sadar da zumunci, ku.
Ku sani Allah yana kiyaye akan ayyukanku gaba ɗaya. Ya ku jama'ar da kuka yi imani, ku yi takawa zuwa ga Allah, ku faɗi magana wacce take mai kyau. Zai gafarta muku zunubanku, zai kuma kyautata muku ayyukanku. Lalle ne duk wanda yawa Allah da manzansa ta'a ya samu rabo wanda yake mai girma. Ni da ku Allah ya mana baiwa da rabo wanda yake mai girma. Yau muna 13 ga watan Rajab, hijira shekara ta 1447 ko abin da ya kama da haka. Tsakaninmu da Ramadan akwai akalla kwana 46 zuwa 47 ko abin da ya kama da haka. Ramadan, kamar yadda muka sani, kyauta ce mai girma daga Allah subhanahu wata'ala zuwa gare mu. Magabatanmu na ƙwarai, Allah ya musu rahama, gabanin zuwan watan Ramadan da wata 6 suka roƙi Allah ta'ala ya sadar da su ga Ramadana, kamar yadda Mu'alla bin al-Fadl rahmatullahi alayhi ya fada. Yahya ibn Abi Kathir rahmatullahi alayhi yana cewa sukan yi addu'a, "Allahumma ballighna Ramadan." Gabanin watan Ramadana ya iso sukan yi wata 6 suna kaskantar da kai, suna mika kokon bara zuwa ga Allah ya isar da su ga watan Ramadana a cikin imani da lafiya, ya ba su ikon yin ibada. Bayan watan Ramadana ya wuce, sukan yi kusan wata 6 suna roƙon Allah ya karɓi ayyukan da suka yi a Ramadana a baya. Saboda yin aiki daban, karɓan aiki daban, ba dukkan aikin da aka yi Allah yake karɓa ba. So kula ga wannan, babu fitina ga ɗan adam a rayuwa kamar rashin tabbacin shin ayyukan nan da muke yi mun dace ana karɓa ko ba a karɓan su. Shi yasa kullum mumini yana nan tsakanin bainar raja wal khawf ne. Akwai kyakkyawan fata da zato, amma kuma ba a sake jiki akan all is well, komai yana iya faruwa. So kula ga wannan, ina mana nasiha da cewa ya dace mu fara tanadin watan Ramadana ga wanda bai fara wannan tanadi ba, tanadi da tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, kamar yadda ya zo cikin Suratul Nur aya ta 31. Muminai suna tuba zuwa ga Allah. Zaman ka mumini doesn't mean cewa wai baka yi wa Allah kuskure. A matsayinka na mumini kana akwai kasawa irin taka. Wajibi ne mu riƙa tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu shagaltu da yin ibadu da suka dace, kamar cikin Sha'aban yawan yin azumi na nafila iya da matuƙar muhimmanci. Damuwa da karatun Qur'ani, ya zama dai akwai wani preparation da muke yi da wani jadawali da muka tsara da muke so in Ramadan ya zo mu yi ƙoƙari mu tabbata a kansa. Yin budget na Ramadana, mutum nawa kake so ka ciyar idan Allah ya baka dama? Wani zai iya ciyar da mutum ɗaya ne duk Ramadan, wani zai iya uku, wani zai iya 10, wani zai iya 100, wani zai iya yin mutum 1000, wani zai iya sama da haka. Duk irin waɗannan tsari da tanadi na kuɗin da za mu ayyuka na alkhairi, sai mu shagalta da su tun a yanzu gabanin zuwan watan Ramadana. Insha Allah ta'ala sai watan ya same mu mun yi shiri na musamman, kuma mu samu ikon yin ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Khutubar mu na magana akan kyawawan ɗabi'u su ne addinin Musulunci. Shi addinin Musulunci ga baki ɗayansa ya ginu ne akan kyawawan ɗabi'u. Ina mai farawa da addu'a ta alkhairi zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a Najeriya gaba ɗaya, Profesa Muhammad Alhaji Abubakar, da ya gayyace ni don zuwa na gana da ku a wannan lokaci da kuma gabatar da khutuba ta sallan Juma'a a wannan masallaci mai albarka na Alhaji Muhammadu Indimi. Allah ta'ala ya ƙara wa masallacin albarka. Ganawa na da malam, zama waje ɗaya ba haɗuwa ba, mu zauna mu yi magana na farko kusa da kusa, shekara 31 a nan masallacin ya faru. Shekara 31 da suka wuce a nan muka zauna da shi zama na farko tsakanin magariba zuwa isha. Ina tuna a lokacin daga cikin malaman da suka zo Najeriya akwai Sheikh Umar Fullati, ya zo nan har ya yi khutba ta sallar Juma'a. So wannan shine ganawa na da shi a zama on one to one. To muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa malam albarka, Allah ya ƙara wa iliminsa albarka, sauran jagororin wannan masallaci Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, masu hidima wa masallaci Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Alhaji da ya gina wannan masallaci Allah ya ƙara wa rayuwarsa da zuriyarsa albarka.
Waɗanda suke sallah a wannan masallaci, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Masu sauraronmu daga ko'ina ne, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Kamar da na faɗa, khutba na magana akan kyawawan ɗabi'u su ne addini. A addinin Musulunci ba ka raba addini da ɗabi'u. Ɗabi'un a wasu lokuta sai ka ga addinin yana nuna maka cewa ɗabi'u na ƙwarai su ne ma addinin Musulunci gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu duba cewa dukkan rayuwarsa ya siffata da siffofi na bayin Allah na ƙwarai, siffofi da ke da ɗabi'u na ƙwarai tare da shi. Kuma ƙur'ani ya bayyana mana, hadisai da dama sun bayyana mana bayin Allah na ƙwarai suna siffatuwa da kyawawan ɗabi'u. Da Allah ta'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, "Wa innaka la'ala khuluqin azim", lalle kai kana kyakkyawan ɗabi'a wadda take mai girma. Sahabi Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an yana tafsirin wannan aya, da ya zo kai sai ya ce, "Wa innaka la'ala khuluqin azim", ai shine "wa innaka la'ala dinin azim". Da wannan malaman Ƙur'ani suke cewa addini shine ɗabi'a, ɗabi'a ita ce addini. Saboda me? Wannan abin da ya bayyana mana yana mana synonymity ne tsakanin addini da ɗabi'a, wato babu addini idan babu ɗabi'un ƙwarai. Sannan duk inda ɗan adam yake, in ka cire addini tare da shi kuma za ka ga bai da ɗabi'a ta ƙwarai. Akwai waɗanda Allah ya kan musu baiwa da ɗabi'u ɗaya biyu masu kyau wanda naturally haka Allah ya halicce su, amma completeness na kyawawan ɗabi'u ba a samun su sai da addini. So don haka addini shine ɗabi'a na ƙwarai, ɗabi'u na ƙwarai kuma su ne addini. Waɗannan guda biyu babu yadda za a yi a iya raba su. Duk inda aka ce akwai addini, to wajibi a samu ɗabi'u na ƙwarai. In an samu ɗabi'u na ƙwarai kuma, wajibi ne mu tabbatar a wurin nan akwai me? Akwai addini. Nana Aisha radiyallahu anha, ɗalibinta Qatada bunu Di'ama bunu Qatada alaihi rahmatullah yana tambayanta a hadisi da ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 746, cewa don Allah Nana Aisha, menene irin ɗabi'un fiyayyen halitta? Shi tabi'i ne, sai yana tambayan wacce take sahabiya kuma iyali ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa da Allah menene ɗabi'un manzon Allah? Sai ta ce, "Kana khuluquhul Qur'an", ɗabi'unsa shine Qur'ani. Abinda Qur'ani ya ce a yi na ɗabi'a yayi, abinda Qur'ani ya ce a bari ya bari. Ɗabi'u tun daga gaskiya, riƙon amana, adalci, tausayi, jinƙai, fara'a, taimako, kunya, girmama na gaba, kyawawan lafuzza, kyakkyawar fita na kaya, duk waɗannan iya daga cikin kyawawan ɗabi'u da addini ya karantar da mu, yake so mu siffata da shi. A wata riwaya da ya ce mata menene ɗabi'un fiyayyen halitta, ta ce, "Kama huwa fil Qur'an", wato yadda ka san ɗabi'a a ƙur'ani take, to haka ɗabi'unsa suke. Wato rayuwarsa kamar practical interpretation na ƙur'ani ne. Ƙur'ani yana magana da kai theoretically, yi kaza, bar kaza. To idan kana so ka ga practical interpretation na karantarwan ƙur'ani, to duba rayuwarsa. Kaman ƙur'anin ne da kansa yake ɗabi'antuwa a rayuwarsa za ka gani. To haka ake buƙatan kowane musulmi na ƙwarai ya kasance. Unfortunately, mun rayu a zamanin da muke ƙoƙarin raba addini da ɗabi'a. Za ka ga musulmi karatunsa ya baka sha'awa, kira'arsa ta baka sha'awa, ƙoƙarinsa na zuwa sallan jami'i ya baka sha'awa, amma daga ka mu'amalance shi sai abin ka ga mu'amalar ko kare ba zai ci ba. In harkar kuɗi ta haɗa ku da shi, ka ji kunya. Idan wani abin ɓacin rai ya zo, take ka ji yana fitar da manyan ashar da zage-zage wanda ko ba ma guje a yanzu baya yin su. In wani abu na tausayi ya zo, kaga babu tausayi ɗin. In abu na ‘yan uwantaka ya zo, kaga babu ‘yan uwantaka ɗin. Idan za ka buɗe chapter rayuwarsa da yaransa ko da almajiransa ko da 'ya'yansa ko da iyalansa, sai ka ga babu abun sha'awa a ciki. Don me? Don an riga ana ta ƙoƙarin raba addini da ɗabi'a, to the extent that dukkan mun amince a yanzu mafiya yawanmu da muke rayuwa, wallahi mun fi yawanci iyayenmu da malaman iyayenmu da kakanninmu yawan karatun addini, yawan sanin sunnoni, yawan haddace ayoyi a Ƙur'ani. Amma abin takaici, ba wanda zai iya tsayawa a cikinmu ya ce wallahi ya fi iyayensa dattaku. Duk ƙoƙarinka da duk sanin addini, mahaifiyarka ta fi ka zumunci, ta fi ka sanin sadar da zumunci, ta fi ka taimako. Idan ka yi wasa ka rasa mahaifiya, in ka yi rashin sa'a sai ka rasa kashi 60 ko 70 na 'yan uwanka, don daman zumuncin ita take riƙe maka. Ka san ayoyin da ke bayanin wajibcin zumunci, ka san hadisan da ke bayanin wajibcin zumunci, ka san la'anta akan yankewa, amma ita watakila ba ta san su ba. Kawai karin magana ta riƙe da al'ada mai kyawu. In kai magana a ce ai zumunci a ƙasa ne, a kafa take. A'a, naka kan ai naka ne, mutum baya kin nasa. In taimako ne, ita take sa ka taimaki yan uwanka, amma ba ta da karatun da kake da shi. Zai yi wahala ka zauna ka ce wai ka fi babanka dattaku, ka fi shi gaskiya, ka fi shi riƙon amana, ka fi shi zumunci, ka fi shi kunya. Duka waɗannan harkokin babu wanda ya fi su. Ka duba irin nassosi, misali kunya da muke karantawa, amma in ka zauna da iyaye za ka gane cewa kunyarsu ta fi ƙarfin tamu ba kusa ba, tare da mai iya yiwa ba su da karatun da muke da shi. Nakan yawaita ba da misali, duk wanda ya tashi a cikin garuruwanmu ya tashi dai a irin gidaje masu ɗan kunci, ana tarayya a banɗaki da kicin tsakanin mata biyu ko uku ko hudu a gida. Har ma a wayi gari matasa ɗaki da yake kwana, amma ba mutumin da ke iya sanin zamansa da mahaifiyarsa a waɗanne kwanaki ne take sallah, wanne ne ba ta yi, a wanne ne take azumi, wanne ne take shan azumi, saboda larura na mata. Wato kunyarsu ta kai matakin da duk kusancinka da su kana ‘ya'ya ba ka sanin lokacin da suke ibada da lokacin da ba sa yi. Saboda me? Saboda kunyarsu. Amma a yanzu fa muna da 'yan matan da social media suke zuwa su yi posting, ta ce maka prayer today she is off, wato duk duniya ta san yanzu ita ba ta sallah a yau. Duba lalacewan society. So addini ba a raba shi da ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'un nan su suke ƙara beautifying addini. In ka cire ɗabi'un kuma, addinin sai zama babu shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara karantar da mu cewa daga cikin hikiman aiko shi da Allah ta'ala ya yi zuwa gare ka da gare ni da dukkan halittu na duniya, musamman mutane da aljanu, da Allah ya aiko shi, daga cikin primary purpose na aiko shi shine wallahi don ya karantar da mu kyawawan ɗabi'u. Waɗannan ɗabi'un aiko shi kusan su ne asalin babban saƙon da ya zo da su. Innama bu'ithtu li'utammima makarimal akhlaq. Yace haƙiƙa an aiko ni ne don na cika muku kyawawan ɗabi'u, kamar yadda hadisi yake sahiha, hadisi na 45, don na cika muku kyawawan ɗabi'u. Wato aiko shin gaba ɗaya don ya karantar da kai da ni da sauranmu ɗabi'u ne na addinin Musulunci. Yana karantar da mu wanda ya yanke maka ka sadar da shi, wanda ya hana ka kai in ka samu ka bashi, saboda two wrongs can never make a right. Duk saboda a Musulunci la yu'alajul khata bil khata, ba a magance barna da barna, daidai ke magance barna. Amma ba yadda za a yi wani yayi barna, kai ma ka yi barna, wai don ka magance barna, ba a haka. Duka wannan daga cikin kyawawan ɗabi'u ne na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ɗabi'un ya mallake zukatan hatta abokanan gabansa. Ya mallake zukatansu ne ba wai da zagi ko da bakar magana ko da iya cin mutunci ba, kowanne a cikin wannan baya yin su. Babban abin da ya mallake zukatansu da shi shine kyawawan ɗabi'u na addini. Ko ba ka son sa, ba ka san addininsa, in ka mu'amalance shi ka san shi mutumin kirki ne. Wannan shine sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma daga cikin abin da ya karantar da mu, daga cikin falala na kyawawan ɗabi'u da ya dace mu riƙe shi ne, an tambaye shi Cewa menene abin da su'ila an akthar ma yudkhilul janna, menene mafi girman abin da ke kai mutane aljanna? Hadisi na Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 2004, ya ce taqwallah wa husnul khuluq. Taqwa da kuma kyawawan ɗabi'u, babu abin da ke kai mutane aljanna irin wannan. In dai aljanna kake so, to a same ka da taqwa. Taqwa kuma, kamar yadda Talq bin Habib ya hada alaihi rahmatullah, shine an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Kuma a same ka da kyawawan ɗabi'u. In ka da waɗannan biyu, to babu abun da ke kai mutane aljanna irinsu. Unfortunately, yau muna society da ɗabi'un nan gaba ɗaya kullum ƙara lalacewa suke yi. Kunya ana raba musulmai da ita, adalci ana raba mu da ita, riƙon amana sai ɗan abin da ba a rasa ba ya yi ƙaranci, gaskiya ta yi ƙaranci, taimakon juna ya yi ƙaranci. Duk irin waɗannan ɗabi'u, haƙuri da juriya, duka sun yi ƙaranci tsakanin al'umma. Na daga cikin muhimman kyawawan ɗabi'u da Allah Ta'ala ya karantar da mu kuma ya ƙara bayyana mana hikima na aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine tausayi da jinƙai. Kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin a cikin Suratul Anbiya aya ta 107, cewa ba mu aiko ka ba sai dai rahama ne ga dukkan talikai. Talikai ɗin nan da aka faɗa ya ƙunshi dukkan universe. The whole of the universe na cikin talikai. Ya shafi space, energy, matter, kusan duk abin da ke existing, the physical laws na universe, duk abin da Allah ya halitta is part and parcel of al'alami na ɗin nan. So ashe rahama na aiko fiyayyen halitta bai takaita ga mutum da aljan ba, wallahi hatta tsirrai aiko fiyayyen halitta rahama ne gare su. Tsuntsu da ka sani, aiko fiyayyen halitta rahama ne gare shi. Rahamar aiko shi ba ta takaituwa ga mutum da aljan, kusan dukkan halittun duniya fiyayyen halitta ya karantar da mu haƙƙin yadda za mu mu'amalance su. Dabba da za ka yanka ka ci, sanda ya karantar da kai ka riƙa jin tausayinta lokacin yanka ta. Duka wannan menene? Rahama ce. Babu wata dabba da bai karantar da kai yaya za ka mu'amalance ta ba, in ma a dunkule, in ma kuma a rarrabe bisa ga yadda al'amarin ya kasance. So wannan rahama ta aiko fiyayyen halitta na daga cikin mafi muhimmancin makarimul akhlaq. Rasa makarimul akhlaq a yanzu yasa da dama suke da ƙarancin emotional intelligence. Emotional intelligence iya da matuƙar muhimmanci a zamani irin yanzu. Ko da shugaba ne bai da emotional intelligence, za ka fahimci a mu'amalarsa sai ka ga akwai abin tausayi. In malamin makaranta ne na boko ko na addini, in bai da emotional intelligence sai ka gane. Kuma rashin kyawawan ɗabi'u na cikin abin da ke kawo ƙarancin emotional intelligence. Mutum bai iya sanin yayi zai reacted, daga an fusatar da shi sai ya faɗi kalmar da bata dace ba, sai a yi recording, bai san ana riƙe da waya ba, daga baya zo yana regretting, yana ba da haƙuri. Za a yi provoking ɗinka take sai ka yi reacting. Amma in kana da kyawawan ɗabi'u, a cikin kowane hali ka samu kanka kana iya managing kanka ka ba da amsa da bata saɓawa yadda addini ya karantar da kai ba. Wani ya samu Imamu Qaqa rahmatullahi alai yana cewa in qulta li wahida tasma'a minni ashara, in ka mun bakar magana ɗaya zan gaya maka 10. Sai ce in qulta li ashara lam tasma'a minni wahida, ni kuma in kai bakar magana 10, insha Allah ba za ka ji ƙwaya ɗaya daga bakina ba. Shi ya ce in an yi ɗaya baka zai yi 10, shi kuma ya ce in aka masa 10 shi kuma ko ɗaya ba zai yi ba. Wani ya samu Imamu Sha'abi rahmatullahi alai ya ce anta munafik, anta fasik, anta zalimun. Sanda ya kammala sai ya ce in kuntu kama qulta fa ghafara Allahu li, wa in kuntu lastu kama qulta fa ghafara Allahu lak. Idan duk abin da ka bayyana tare da ni haka nake, to ina roƙon Allah ya gafarta mini. Idan kuma abin da ka faɗa a kaina zuƙi ta malla ne, ƙarya ka mini, to ina roƙon Allah kai kuma Allah ya gafarta maka ya yafe maka. Rayuwar tana da sauƙi. In mutum iya da ɗabi'u na ƙwarai, a duk halin da ya samu kansa yana iya daurewa ya yi managing kansa ya ba da amsar da ta dace. Don haka rahamar aiko fiyayyen halitta sallallahu wajibi ne abin da muke koyi da shi wannan na rahama ɗin, magidanci ya zama mai tausayi akan ɗansa da ya haifa, uba ya tausaya wa ɗansa.
Miji ya zama mai tausayi da jinƙai zuwa ga matarsa, matarsa ta riƙa tausayi da jinƙai gare shi da 'ya'yansa. Malami ya zama mai tausayi zuwa ga almajiransa, mai da'awa ya zama mai tausayi a lokacin da yake karantar da mutane. Mu daina karantar da mutane kamar muna so mu gansu a wuta, mu riƙa karantar da su muna da tausayi da jinƙai a zuciyarmu. In wani ya ɓata a hanya, ba murna muke ba, hankalinmu zai tashi ne mu rarrashe shi don ya dawo ya bi hanya. Amma lokacin da mai karantar da addini ya zama buri yake kai mutane zuwa ga wuta kullum, to wannan bai zama akwai jinkai a karantarwa ba. Hatta a cikin fatawa, in mutum zai ya zama mai jinƙayin an tambaye shi ga irin halin da jama'a suka samu kansu, in za ka yi fatawa ka zama mai tausayi ga jama'a. Addini ba wai yana zama daidai ne in an tsananta fatawa ba, a'a, yana zama daidai ne in fatawar ta zo da me ta dace da shari'a. Dukkan karantarwar musulunci wallahi sauƙi ne da tausayi a cikinsa. Dukkan karantarwar addini ba inda kake raba shi da jinƙai. Ga hadithi: ma khuyyira Rasulullah baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman, fa in kana ithman fa huwa ab'ada an-nas minhu. Kamar yadda hadisin yake a Bukhari, hadisi na 3560, cewa fiyayyen halitta ba a taɓa bashi zaɓin al'amura biyu ba face kullum ya zaɓi mai sauƙi a cikinsu, matuƙar mai sauƙin nan halal ne. In ya zama kuma haramun ne ko akwai laifi, to ya fi kowa nisantar laifi. Da wannan Ibnu Usaimin rahmatullahi alaihi ke cewa duk inda mai fatawa zai fatawa, in aka samu ƙarfin dalili, wannan ya tsananta, wannan ya sauwaka, kuma ƙarfin dalilin daidai wa daida ne, ya ce to a ba mutane fatawa mai sauƙi ba mai tsanani ba. Inda za a kauce wa sauƙin, sai dan ya zama cikin sauƙin akwai shubuha, to anan kuma addini yana toshe ƙofa ta shubuha a koda yaushe. Amma matuƙar akwai dalili, yace dan asalin addini akan sauƙi aka gina shi. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, kamar yadda yake Bakara aya ta 85, 185. So da haka addini dukkaninsa dan sauƙi yazo. Addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar. Duk addini ya zo ne kawai ya ja mana amfani, ya raba mu daga cutuwa, a nisantar da mu daga cutuwa. Don haka ɗabi'a ce ta malami mai karantarwa, mai fatawa, mai da'awa, mai limanci, ya zama iya da sauwaƙa wa al'umma, matuƙar sauƙin nan yana da asali a addini wanda yake tabbatacce. Ko fatawa ne, sai a duba menene yake da sauƙi ga al'umma wanda ya dace da shari'a. Kuma mu kaucewa yin sauƙi da zai kawo tasahuli, shine ya zama dukkan addinin kuma an yayyanka shi, an yadda shi. A'a, ya zama in sauƙin yana da asali da nassi da ya goyi bayansa. Amma kawai ya zama kuma targeting komai bulus muke nema, wannan kuma ba tsarin addini ba ne. Matukar sauƙin akwai dalili tabbatacce da shari'a ta yi, to a yi sauƙi. Duba sauƙin addini: in kai tafiya an baka sallan ƙasaru, azumi zai wahalar da kai, ajiye azumin wata Ramadana. Duka menene? Sauƙi ne. Ba ka da lafiya, ka yi sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta, sauƙi ne. Wanda ya zama dattijo ba zai azumi ba, an ɗauke azumin a kansa. Duka wannan menene? Sauƙi ne. In ka duba dukkan karantarwan addini, hatta a rukunan musulunci, sai ka ga nau'in tausayi da jinkai. Musulmi yake tafiya, za a kashe shi, aka ce kai musulmi ne? Ya ce a'a. Wannan ya sa ya yi ridda? Matukar ya faɗa don ya kuɓutar da ransa dai, bai yi ridda ba. Mai dalili? Duka rahama ne na addinin musulunci. Ya faɗa don ya kuɓutar da ransa ne, shikenan, rahama ce ta addini, matuƙar ba itikadinsa ba ne haka. So yana da muhimmanci almajirai, ɗaliban ilimi, manya-manyan malamai, duka ya zama mu zama masu tausasawa a mu'amalanmu da mutane, tausasawa iyalanmu. Ya zama duk 'ya'yanka kana da tausayi gare su. Mu 'ya'ya mu zama muna tausayin iyayenmu, muna da jinƙai zuwa gare su. Daga cikin waɗannan ɗabi'u na tausayi akwai abin da ake kira insafi. Insafi wani ɓangare ne na tausayi da jinƙai. Ma'anan insafi shine ka saukar da mutane a wurin da kake so a saukar da kai idan ka samu kanka a irin halin da suka samu kansu. In mutum ya tunkare ka da damuwa, kana sauraron sa, ka kaddara yau kai ne a matsayinsa ka zo da damuwa, yaya kake so a mu'amalance ka? To sai ka mu'amalance shi haka. In a fatawa ne, yadda kake so a maka fatawa in ka samu kanka a hali irin nasa, to haka za ka masa. Duk ɗan adam yana so in za a masa abu a masa da jinƙai da tausayi.
To kai ma ka mu'amalanci mutane da adalci, al'adl wal qist ma'ar rahama, tare da tausayi a cikin wannan adalci din. Insafi, duk wanda ya mallake shi ya samu wani ɓangare ne na imani. Dan asar da ya zo shi akwai mawquf, akwai marfu'. Marfu din ya zo shi ma akan ingantacce ne, yana karantar da mu cewa daga cikin al'amura da za mu cika ya zama imaninmu ya cika cif cif shine akwai insafi. Wanda ya samu insafi to ya samu cikan imani, shine adalci tare da tausayi a cikinsa. Ka riƙa mu'amalantar mutane yadda kake so a mu'amalance ka. Ka zauna da iyalanka da 'ya'yanka yadda kake so kai in kai ne ɗan ko iyali, haka za a zauna tare da kai. Na daga cikin ƙa'idodi na tausayi da insafi a rayuwa mu da juna shine mu kiyaye wasu abubuwa kaman haka. Suna da yawa, sai dai saboda lokaci bari na kira ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko abin da ya kama da haka. Na farko daga cikin ƙa'idodin tausayi da insafi a addini shine anna ma sabata bi yaqin la yazulu illa bi yaqin. A mu'amalar mu da juna da karantarwa, dukkan abin da yaƙini ya tabbatar da shi, to babu abin da yake kore shi sai yaƙini. Min babil misal, dukkan mutumin da ya tabbata cewa shi adali ne, ba mu da ikon kore adalci gare shi sai da yaƙini. Dukkan mutumin da muka amince ya tabbata shi musulmi ne, ba mu da ikon kore shi a musulunci da zato sai da me? Sai da yaƙini. Ba a kore yaƙini da zato, yaƙini ne kaɗai zai iya koren yaƙini. Dukkan wani mutum da ya tabbata cewa ya barranta daga wani abu da yaƙini, ba ma tabbatar masa da wannan laifin sai da yaƙini. Shi yasa ko da a dokar ƙasa ne, almuttaham a Najeriya a ƙa'ida is innocent har sai lan da ya je gaban kotu, kotu ta yanke hukunci cewa shi mai laifi ne. Amma kawai zargi, allegation, bai sa ka cire mutum daga babin mai daidai ya koma zuwa ga mai laifi har sai lokacin da alkali ya tabbatar da cewa wane mai laifi ne. Duka wannan iya cikin menene? Iya cikin qawaidul insaf. A babin addini, mai insafi bai da gaggawan kore mutane daga imani ko addini. Mu duba hadisin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, yake cewa la yuhafiz alal wudu illa mu'min. Hadisin iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 952. Fiyayyen halitta ke cewa babu wanda zai kiyaye alwala sai mumini. Kiyayewa biyu. Bangaren kiyayewa na farko, mutumin da zai yi alwala cikakkiya yadda Qur'ani da sunna suka karantar, yayi bismillah, ya wanke hannu, ya kuskura baki da sheka ruwa, ya wanke fiska da hannayensa, ya shafa kai da kunnuwa, ya wanke kafa. Na biyu, mai ƙoƙarin riƙe alwala, bai cika zama ba alwala ba. Fiyayyen halitta ke cewa babu wanda yake kiyaye wannan sai mumini. Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi na sharha kai, ya ce a fahimtar mu da wannan hadisi, duk mutumin da ya cikakkiyar alwala yayi da'awar shi musulmi ne, ba ma kore shi a musulunci. Saboda me? Saboda hadisin la yuhafiz alal wudu illa mu'min. Na daga cikin muhimman abubuwa na tausayi da jinƙai da insafi shine mu kiyaye yin kuskure a wajen yin afuwa ya fi sauƙi a wurin Allah da yin kuskure a wajen uquba. Kullum ka yi kuskure na afuwa shi yafi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi kuskuren ɗaukan azzalimi a matsayin adali shi ya fi sauƙi da ka yi kuskuren ɗaukan adali a matsayin azzalimi. A musulunci, ka yi kuskuren musuluntar da wanda ba musulmi ba ya fi sauƙi a wurin Allah da ka yi kuskuren kafirtar da musulmi. Kullum a same mu yin kuskure a afuwa ya fi sauƙi a wurin Allah akan yin kuskure a cikin uquba. Wannan iya da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. Hatta idan kai hukunci akan wani mutum, kana ga musulmi ne, amma sai zama iya cikin munafikai, munafikai kuma da suke kufurul akbar ko nifaqul akbar, hatta a wurin Allah shi yafi sauƙi da kai gaggawan koransa a cikin addinin musulunci. Fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata gare shi, ga hadisi nan a Muslim, hadisi na 61, yana cewa man da'a rajulan bil kufr aw qala aduwallah wa laysa kadhalik illa hara alayhi. Duk mutumin da ya kalli wani ya ce kai kafiri ne ko kai makiyin Allah ne, sai kalmar ta samu shi ba haka yake ba, Annabi ya ce za ta dawo kan wanda ya faɗa. Amma babu nassin da ya ce in ka ga mutum a gefen masallaci sai ka ce ruwan alwala kake nema, sai ya ce a ni ba musulmi ba ne, kana da laifi? Wannan husnul zanni da ka masa, baka da laifi a wurin Allah.
Kaga alamar sa kaman iya neman ruwan alwala, sai ka ce a ga wajen alwala, sai ya ce a shi ba musulmi ba ne. Kaga da ya ce shi ba musulmi ba ne, yanzu yaƙini ne, ya tabbata ba musulmi ba, tunda ya faɗa da kansa. Amma kai kamar kyakkyawan zato, wannan ya fi sauƙi da mutum ya zo barin alaka ce kai ni ban yadda da musuluncinka ba. Wannan ba addini ba ne. Shi yasa nassosi da dama sukan bayyana falalan shigowa da mutum addini da hujja ya gamsu, amma ba inda suke bayyana maka ƙararren falalan kafirtar da wani. Shi yasa a ƙa'ida mu kiyaye, yana da matuƙar muhimmanci, wanda wannan shi zai kai mu na uku akan magana, shine at-tahaffuz an takfiri fardin bi ainihi aw la'anihi. Mu riƙa kamewa daga gaggawan kafirta junanmu. Wannan ya zama ruwan dare a yanzu. Magabatanmu na kware da dama sukan nisanci aikata wannan. Yanzu a cikin matsala, hatta matsala ijtihadiyya, ga wanda ya kai yayi ijtihadi, idan ya sai a ce ya kafurta. Wanda Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa anna mazhab ahli sunna wal jama'a la yarawna ta'thiman liman ijtahada fil masail kulliha min duni tafriqin bayna al usul wal furu', faman istafragha wus'ahu wa kana ahlan lidhalika fa huwa bayna ajri wa ajrayn. Mu duba mujalladi na 13, namba na 125. Yace mashaba da magabatanmu na ƙwarai da suka bi fiyayyen halitta suke bi shine wanda ya ijtihadi kuma ya kai yayi ijtihadin, ko da kuskure yayi a cikin usul ko furu, ba a kafirta shi. Me dalili? Yace in dai matakinsa ya kai, in ya dace ijtihadin lada biyu, in yayi kuskure lada ɗaya. Qur'ani ya ja hankalinmu: idza ya ayyuhal ladhina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan tabtaghuna aradal hayatid dunya. Mu duba sababin nuzul na ayar Suratul Nisa, aya ta 94. Mu duba dalilin saukanta. Kawai sahabbai sun zo yakan wasu, suna yaƙar su, za su karɓi ganima. Wani ya ce shi musulmi ne, suka ce ba su yarda da musuluncinsa ba. Akan wannan Allah ya saukar da aya, saboda suna kalubalantar addininsa. Su kuma suna ga ya ɓoye ne ya bayyana don me? Don ya kuɓuta da ransa da dukiyarsa. Amma duk da haka Allah ya ja kunnensu. Ƙarƙashin wannan al'amura, iya daga cikin muhimman al'amura da ya dace mu kiyaye, wanda is very important, shine wani na iya aikata aiki ne na kafirci, amma doesn't mean cewa automatically shi ya zama kafiri. Saboda me? Akwai bambanci tsakanin takfirul mutlaq da takfirul muayyan. Muna iya kallo mu ce duk wanda ya aikata kaza kafiri ne, amma wannan bai ilzamin kuma wane da ya aikata ya fita a musulunci. Gaggawan yin takfirul muayyan kawai, wanda ya kaza kafiri ne, kuma ai ilzami, asali aqida ce ta khawarij. Alhukumu bil lawazim da kuma alhukumu alal qulub. Mutun ya zauna ya bayyana zukatan mutane, wallahi wani ba don Allah yake ba, wallahi wani duniya yake nema, wallahi wani kaza ne. Ka zauna ka riƙa fassara abin da ke zukatan mutane ba aikin ka ba ne. Allah ne kaɗai ya san me ke zukatan mutane. Bai zama ilzami don mutum ya aikata kafirci cewa automatically wannan ya fitar da shi a musulunci, ba haka ba ne. Akwai mawani'ut takfir, sai an samu fa iqamatul hujja wa izalatu shubuha. Iqamatul hujja din na a tabbatar akwai ilimi da yaqini yayi abun. Na biyu kuma an kore shubuha. Shubuha akwai aljahal na hana a kafirta mutum, alkhata na hanawa, al-ikra na hanawa, at-ta'wil yana hanawa, hatta adam wusulin nas, kai ka san wani nasi shi bai sani bai, na iya hanawa. So addini yana da tsari, kuma ba aiki ne na mai da'awa ka zauna ka kira sunan mutum ka kore shi a addini ba. Saboda me? Ba a duk kankantan yaƙini, duk kankantan shakku, ba a cire musulmi a addini. Kuma aikin mai addini shine kiran mutane zuwa ga addini da gyara kurakuransu, ba wai aikinsu shine raba masauki, wane dan wuta ne, wane dan aljanna ba. Ba aikin masu addini ba ne. Aikin su ne magana akan ayyukan mutane, ba kiran sunayensu ana musu hukunci akai ba. Wani babban malamin hadisi a Saudi Arabia, wannan gaba da gaba yake gaya mu wani ma magana, yana bayanin irin zafin kai na matasa. Wani lokaci wani matashi ya tare shi, sai ya ce masa wai an ce kai muhaddith ne? Ya ce ana talib fil hadith, ya gaya ma. Sai matashin ya ce wai yana so ya masa bayani, da fefa a hannunsa da biro, yana so ya fara ta hakikin hadisi, a mar bayani, zai take notes, zai je fara inganta hadisai. Sai malam ya ce, me za ka yi? Ga su Sheikh Muhammad Nasir sun yi aiki a kai, su Sheikh Ahmad Shakir su kaza kaza, ba za ka dogara da aikinsu ba? Sai ya ce suna da tasahuli, shi bai da aikinsu na ta hakiki ba. Ana cikin wannan halin sai ya juya ya ce wa malamin kuma, ya Sheikh, ma za ta ƙul An kaza, sai ya kira wata jama'a da suke da'awa ta musulunci, sai ya ce masa, "Me za ka faɗa akan Jama'atu Tabligh? Sun musulmai ne ko kafirai?" Sai na farko malam ya ce yana daga cikin kuskure haɗa dukkan jama'a mata kuɗin goro. Shi Allah kansa a kiyama yakan yi hukunci da mutane ɗaiɗai ne, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kuma Allah ya bayyana imani da aiki na ƙwarai a ciki. Sai ya ce to kula ga wannan, Allah yakan yi hukunci da mutane a ɗaiɗaiku ne. Kana iya samun wata jama'a tana kan ɓata, amma tana da awar addini, a cikinta akan samu na ƙwarai. Wata kuma tana kan daidai, amma a cikinta sai a samu na banza. Sai ya juya ya kira wata jama'a, sai ya ce, "Ahum min ahlil janna aw min ahlin nar?" Malamin sai ya ce, "Lastu malikan." Ya ce, "Waye Malik?" Ya ce, "Huwa khazinun nar, shine mai gadin wuta, shi yake da sunayen yan wuta. Ni wallahi ba ni da sunayen yan wuta a wurina." Wato mutane sun daina shagaltuwa da kan, sun fi damuwa me za a gaya musu akan wasu. Kai kana tambayan wai wani dan wuta ne ko dan aljanna, kuma a haka kana da awar kai mai addini ne. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon sifatuwa da kyawawan ɗabi'u. Allah ta'ala ya taimake mu akan daidai, ya kuma ba mu ikon jin tausaya wa juna. Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi ya kawo maganar Imamu Ahmad bin Hanbal ƙarƙashin wannan. Yace Imamu Ahmad yukaffiru maqalatal jahamiyya, kamar yadda ya zo cikin Majmu'ul Fatawa, volume na 23, namba na 436, cewa yana kafirta maqala na jahamiyya, wa ma'a dhalik lam yukaffir ahadan minhum bi ainihi, lal ma'mun wala siwa. Hatta al ma'mun dake da'awar khalqul Qur'an ya kafirta maganganu, amma bai kafirta shi ba. Me dalili? Saboda akwai bambanci tsakanin takfirul mutlaq da takfirul muayyan. Ka bayyana kaza kafirci ne a da'awa daidai ne, bal ma wani lokaci wajibi ne, amma wannan bai ilzami kuma ka ɗauka ka ce wane da ya kai tsaye ya zama kafiri. Mu kiyaye wannan, mu takaita akan abin da shari'a ta karantar da mu. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Zan takaita, lokaci ya ja. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا إخوة الإيمان، حياكم الله وأحياكم حياة طيبة في الدنيا والآخرة، وسدد الله على طريق الحق خطانا وخطاكم. وخطبتنا في هذه الجمعة تذكرنا حول الخلق الحسن. لقد وصف الله نبيه ورسوله وحبيبه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم بالخلق الحسن. فلنسمع إلى قوله جل ذكره: وإنك لعلى خلق عظيم. يقول حبر الأمة ابن عباس رضي الله عنه في تفسير هذه الآية: وإنك لعلى خلق عظيم، أي وإنك لعلى دين عظيم. وهذا يدل على أن الخلق مرادف للدين، وأن الدين هو مرادف للخلق. فيا إخوة الإيمان، يجب علينا أن نتعلم من أخلاق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأن الله عز وجل أرسله إلينا رحمة للعالمين. لقد سأل قتادة عائشة رضي الله عنها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري رحمة الله عليه، فقالت عائشة رضي الله عنها: كان خلقه القرآن.
كان خلقه القرآن. وفي رواية تقول: هي كما هو في القرآن. ومن حكمة إرساله إلينا لكي يعلمنا مكارم الأخلاق، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى وعلى عباده الذين اصطفى، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم القيامة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون، اللهم اجعلنا منهم. فيا إخوة الإيمان، ومن الأخلاق الحسنة الإسلامية رحمة للعالمين، لأن الله عز وجل أرسل رسوله إلى العالمين رحمة لهم جميعا، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فيجب على الوالد أن يكون رحيما لمولده، ويجب على الزوج أن يكون رحيما لزوجته، ويجب على الراعي أن يكون رحيما لرعيته. وهذا يجب على الزوجة أن تكون رحيمة لأهل بيتها، وهكذا يجب على العالم أن يكون رحيما لطلابه، والداعية يجب أن يكون رحيما للناس. فهذا أمر مهم يا إخوة الإيمان، أن يكون كل واحد منا رحيما لمن كان تحته، حتى في المعاملة بين الناس يجب على كل مسلم أن يكون رحيما في معاملته مع الناس. ومن هذه الرحمة يجب علينا أن يكون عندنا الإنصاف، لأن الإنصاف خلق عظيم. يقول صلى الله عليه وآله وسلم فيما روي مرفوع وموقوف من قول عمار بن ياسر رضي الله عنه: ثلاث من جمعهن فقد استكمل الإيمان، أي ثلاثة من جمعهن فقد جمع الإيمان كله. أولا، الإنصاف من نفسك. الإنصاف أن تنزل الآخرين منزلة نفسك، وأن تعامل الناس كما تريد أن تعامل، فهذا هو نوع من الإنصاف. وهذا الإنصاف له تطبيقات عملية كثيرة، أذكر بعضا منها فقط. أولا، أن ما ثبت بيقين لا يزول إلا بيقين. وثانيا، الخطأ في الحكم بالعفو خير من الخطأ في الحكم بالكفر. الخطأ في الحكم بالإيمان أهون من الخطأ في الحكم بالكفر. وثالثا، التحفظ عن تكفير فرد بعينه أو لعنه. فيجب علينا أن نطبق هذه التطبيقات، فهي مهمة جدا للعلماء والدعاة وطلبة العلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلادنا.
اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في ميدوغوري. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في ولاية بورنو. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا إن شاء.